Ba kulawa. To ƙur'anin a nan malamai suka samar da wato akhlaqiyatul hatif, tarbiyyar amfani da waya. In aka ɗauko Suratul Luqman, wanda ya magana a gurin ɗansa, wa gadud min sautika inna ankaral aswati la sautil hamir. To an hana ɗaga murya, saboda haka idan mutum ya zo yana yin waya ko a mota ko a guri shi kaɗai, sai ga yana ɗaga murya kamar da na sama yake yi, don na kusa a nan ga waya waya ana ganin sa. To Ƙur'ani ya hana mu wannan, ka dinga yin magana ƙasa ƙasa. Sannan buga waya duk lokacin da ka ga dama, shi ma Ƙur'ani ya nusar da mu a cikin Suratul Nuri, inda yake cewa ‘ya'yanku kar su shiga inda kuke a lokatai guda uku, min qabli salatil fajr, ko kafin asuba, to kar a yi wannan. Saboda haka ko wani abu ne ya faru na rashin daɗi, kar ka buga mutum waya a daidai lokacin, don ba zai iya komai ba, sai dai ka hana shi kwanciya ko ka hana shi tashin, ka hana shi nutsuwa, ka jefa cikin zulumi. To ba a waya daidai wannan. Sannan akwai hina tad'una siyabakum min zahira, lokacin da ake baccin kailula, siesta, shi ma rana ba an yi azahar, shi ma a ɗan tsagaita wa mutane da yin waya. Sannan wa min qabli min ba'di salatil isha, ba an yi isha mutum ya shiga gida, nan ma a ƙyale shi. Akhlaqiyatul hatif ake faɗa da Qur'ani aka samu. Sai kuma adatu tawasilul ijtima'i, wayannan social media wanda suka zama sharri ga mutane, an rasa yadda za a yi da su. To su ma abin da ake yi, na san an ce ana yin group group na masu kaza, na masu kaza, na masu kaza. To Ƙur'ani ya ajiye mana ƙa'ida, al-akhillau yawma izin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqina. Duk wanda suka haɗa kai suka yi wani abu, gobe alƙiyama sai sun yi walle walle, sai kowane ya tsine wa ɗan uwansa, ya yi fatan ina ma garinsu yana mahudar rana, nasu yana mafaɗar, bai taɓa saninsa ba, sai dai in akan tsoron Allah suka haɗa. Saboda wanda suke haɗa irin wannan goro-goro ɗin su dubi wannan ayar, su zama duk wani shari da suke haɗa a ciki su cire shi, su dubi Allah akan wannan. To sai kuma ƙa'ida Sulaimaniya, ita ma dai akan shi wannan adatu tawasil ijtima'i. Ita ma ƙa'ida Sulaimaniya shine kada a turo maka abu kawai kai ma ka ɗauka ka tura, ka zama mai ka shiga cikin murjifu na fil madinati, mai yaɗa jita-jita. Sannan abin da aka gaya makan kar ka ɗauka, daga an turo maka ka ɗauka ka miƙa kuma ka amince ka yadda ka dinga rigima a kai. A'a, ƙa'ida Sulemaniya, hudu hudu mai gaskiya ne ya zo ya gaya masa, waje ituka min saba'in bi na ba'in yaqin inni wajadtu mar'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay walha arshin azim. Duk da ya gama sai ce sanan zuru a sadaqata am kunta min alkazibin. Wannan ita ce ka'ida Sulaimaniya. Duk abin da aka turo kaka fara aiki da shi sai ka bincika, kamar yadda Annabi sallallahu faɗa, baya tuhumarsa, amma dan ya ajiye cewa masu hankali ga yanda ya kamata su dinga ta'amali da labari, to haka ya kamata a yi. In ana wannan labarai miyagu da ake sakin su cikin mutane su zama ba su da ka'ida, komai ya shiga a ɗauka ana ta yaɗa shi babu doka. Amma kafar yaɗa labarai kamar rediyo, kamar talabijin, su wannan an ba su tarbiyya na sanin labari da samo tushen labari, har da kamfanonin dillancin labari, duk da akwai son zuciya a ciki, amma ya fi wannan so miliyan, saboda wannan ba.